Littafin Bugun Zuciya kashi na 9 na marubuciya Fadila Lamiɗo. Tana shiga ɗaki ta fashe da dariya. Bakin windo ta je ta tsaya tana kallon yadda Usman ke ƙoƙarin tallafo Jamal. Gajeren wando ne kawai a jikinsa, ƙafan shi duka biyu naɗe suke da bandeji, haka damtsen hannun shi na dama. Sai da ta ga shigowansu sannan ta koma bakin gado ta zauna ta ci gaba da dariya tare da share hawayen mugunta. Bayan Usman ya kwantar da Jamal a kan gadon da ke ɗakin da ke kusa da na Abba, gefen gadon ya koma ya zauna sannan ya ce, "Manga, yaya aka yi ka tsaya kare ya cije ka?" Ido ya runtse don babu halin buɗe jarida. Bin shi da kallo Usman ya yi sannan ya ce, "Ina magana ka yi shiru." Cikin faɗa ya ce, "Dalla malam, kar ka dame ni." Shiru Usman ya yi yana tunani, zuwa can ya ce, "To ko dai karen da ya tsare Asma'u ne ranan?" "Ban sani ba, na ce maka ka bar magana sai wani nanatawa kake kare kare, kallon wani ya zo ya ji kuma." "To miye idan an ji? Uban waye ya ce ka tsaya kare ya cije ka? Wallahi ka bani mamaki, don Allah ji inda ya maka kaca-kaca." "Ka ga Usman, ka rabu da ni kawai." Miƙewa Usman ya yi ya fice don abin takaici yake bashi. Mama ko ta yi ta yi da Asma'u ta je ta gaishe da Jamal ta ƙi zuwa. Tana jin yadda Abba ya taƙarƙare tana gaya wa Abba wai yau Jamal ya auna arziki. Dariya ce ta ƙwace mata ta yi ta tuntsurawa, don haka daga Mama har Abba suka juyo suna kallon ta. Cikin faɗa Abba ya ce, "Wani irin iskanci ne wannan?" Nan da nan ta ɗaura fuska tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Abba ne ya ci gaba da cewa, "Kina hauka ne? Yaya ana magana mutum ya yi hatsari ki kama dariya?" Mama ce ta ce, "Ai yanzu ɗabi'ar da ta fara kenan, ita kaɗai ma sai ka ga tana dariya. Na rasa gane kanta. Jamal ko dama ta tsane shi, wallahi ina kula da ita tunda na ce mata ya yi hatsari annashuwa ta cika fuskanta." Faɗa ya yi ta mata tun yana yi cikin faɗa har ya dawo nasiha, a ƙarshe ya ƙara da lallashi. Kwana biyu Jamal ya fara samun sauƙi, don haka yau Usman gida yake shirin tafiya don matarsa ta dawo tun ranar da abin ya faru. Jamal na zaune a kan kujera yayin da Usman ke zaune a gefen shi. Usman ne ya kalli damtsen hannun Jamal ya ce, "Kai, amma gaskiya karen nan ya iya tsiya. To wai ta bayanka ya biyo?" Kwashe duk yanda aka yi yayi ya gaya wa Usman, sannan ya ƙara da cewa, "Ka san Allah, sai na ga uban da ya tsaya mishi." Usman ne ya ce, "Kana nufin karen ya fi irin karnukan mu horo?" Guntun tsaki Jamal ya ja, sannan ya ce, "Wannan fa umarni ake bashi, kuma ni tun da nake ban taɓa ganin kare mai zafi kalan shi ba, amma na dake shi sosai, na tabbatar inda na yi jinya shi ma sai ya yi jinya, don dukan da na mishi ban zaci zai iya tashi ba, bare har ya min wani abu. Kuma ni fa ba wai na bar maganan ba ne." "Ai dama ko ka bar ta ni ba zan bari ba. Abin da ya sa ban ɗaga maganan ba saboda na ga ba ka son a sani." "Eh, ba na so." "To wai saboda me? Haba Usman, ina soja a ga kare ya mun haka? To ai tsautsayi ne ko?" Shiru yayi zuwa can ya ce, "Ni fa saboda wannan yarinyar ne ba na son a sani, kar ta zo ta raina mutane." Kallon shi Usman yayi sannan ya ce, "Au, wai Asma'u?" "Ita, ka san yarinyar ba kunya gare ta ba, kuma akwai wani abu da nake nazari, idan na tabbatar zan gaya maka." Washe gari ta kama Alhamis, don haka yau babu makaranta. Ma'u na ɗaki tana ninke kaya ta ji kiran Mama. Bayan ta je, Mama faɗa ta yi ta mata akan ƙin zuwa gaida Jamal da ta yi. "Haba Asma'u, wani irin zuciya gare ki? A ce mutum a gidanku ya yi haɗari, ki kasa zuwa ki gaida shi? Haba Asma'u, ke baki ji daɗi ba ma da ya nuna ya damu da lamarinki?" Nan da nan ta fara matso hawaye tare da faɗin, "Mama, haka nan fa ya zane ni saboda tsabar cin zali. Wallahi na tsane shi, kuma idan Allah ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba." A a a a a babban magana. Asma'u, kanki ɗaya kuwa? To idan ke ce uwar shi sai ki hana shi gamawa da duniya lafiya. Wucewa Mama ta yi ta bar ta a gurin. Zama ta yi ta kuka domin ita har ga Allah Ba ta ƙaunar ganin Jamal. Ba ta taɓa jin ta tsana wani ba kamar yadda ta tsane shi. Har yamma Mama bata sake mata magana ba, kuma ko ma ta mata ba ta amsawa. Ganin haka ya sa ta miƙe ta nufi ɗakin da Jamal yake ta yi sallama. Da ƙyar ya amsa. Bayan ta shiga ta ɗan rage tsawonta sannan ta ce, "Sannu, ya jiki?" Banza ya yi da ita har ta gaji da durƙusanta ta fara ƙoƙarin miƙewa. "Haka ake gaisuwa? Sannan sai yau kika san bani da lafiya?" Shiru tai tana mai turo baki. Shiru shiru zuwa can ta waiga daga ta ga yana bacci. Zabura tai ta miƙe. Har ta taɓa ƙofa ya sake cewa, "Idan kika fita ranki zai ɓaci. Tambaya nai kuma ina son ki bani amsa." Shiru tai ta ƙi magana, shi kuma ya dage dole sai ta yi magana. A haka Usman ya shigo ya same su. Murmushi Usman ya yi sannan ya ce, "Ko na koma ne?" Hararen shi ya sannan ya ce, "Shigo mana." Bayan Usman ya zauna, Jamal ya kalle shi ya ce, "Wai yarinyar nan ajinta nawa?" Usman ne ya waigo ya ce, "Ke ajinki nawa?" "Biyar," ta faɗa ba tare da ta kalle su ba. "Saura ki shekara ɗaya kenan?" "Eh," ta faɗa tana share guntun hawaye. Ganin inda take nuna alamun gajiya ya sa Jamal ya ce, "Tashi ki tafi, wawiya da ke kawai." Tana fita Jamal ya bi bayanta da kallo sannan ya juya ya ce wa Usman, "Usman, wannan yarinyar yaushe za ku mata aure?" Shiru Usman ya yana nazari. Zuwa can ya haɗa fuska sannan ya ce, "Mun yi magana da Abba kwanaki, ya ce da ta yi sauka zai yi mata aure. Ka ga kenan ba zai wuce nan da shekara ɗaya ba." "Kuna nufin ba za ta ƙarasa karatunta na ɓangaren boko ba?" "Eh, gaskiya ko za ta ƙarasa sai a ɗakin mijinta, saboda wannan dalili da na gaya maka." Shiru Jamal ya yi, zuwa can ya ce, "Amman da kun bari ta ƙarasa, saboda yanzu zamani ya canza kuma ba kowane namiji ba ne zai yadda matar shi ta tafi makaranta. Ka ga kamar ni, ina ra'ayin mace tana gida kuma tana zuwa makaranta, saboda ka sani ina da kishi sosai." Girgiza kai Usman ya yi sannan ya ce, "Ina, ai ko ni bana goyon Asma'u ta je jami'a. Idan mijin da za ta aura bai amince ba shi kenan, wadda ta samu Allah ya amfana." Shiru Jamal ya yi tare da rufe ido. Ganin haka Usman ma ya kwanta a gefe. Sun kwashe kusan minti 30 a haka. Jamal ne ya kira Usman ba tare da ya buɗe ido ba. Waigawa Usman ya yi ya kalle shi sannan ya ce, "Yaya aka yi? Daman tambayan ka zan yi, kun mata miji ne?" Wani haushi ne ya kama Usman, nan da nan ya haɗe rai sannan ya ce, "Eh, an mata. Wani abu ne?" "A'a, tambaya ce kawai," Jamal ya faɗa yana ƙoƙarin tashi. Akwatin shi ya ɗauko ya fara haɗa kayan shi, yana zuba kayan yana faɗin, "Gida za ni gobe." "Gobe? Ka bari mana sai ka ƙara warwarewa." "A'a, ni gida za ni. Me zan zauna na yi? Da can me kake yi?" Cikin faɗa ya ce, "Dalla gafara malam, kar ka dame ni. Ubana ne kai da zaka tare ni da tambayoyi?" Mamaki ne ya kama Usman. Cikin shi cike da dariya ya ce, "Allah ya baka haƙuri." Jamal bai ce komai ba, ya ci gaba da haɗa kayan shi. Washe gari Jamal ya yi wa su Mama sallama. Abba ya so ya ƙara kwana 2, amma Jamal ya dage. Tare da Usman suka fito, har sun shiga mota Usman na ƙoƙarin tayarwa Jamal ya ce, "Usman, ɗan tsaya." Tsayawa Usman ya yana kallon Jamal. Basarwa Jamal ɗin ya sannan ya ce, "Ko kuma mu je kawai." Usman bai ce komai ba, ya tada motar. Har ya fara tafiya Jamal ya ja tsaki sannan ya ce, "Kai, Husna ba ta nan ne?" Sarai Usman ya gane wa yake nufi, amma sai ya ce, "Wace ce Husna kuma?" Cikin dakewa ya ce, "Asma'u nake nufi." "Ok, ka san da yake babu mai kiranta da Husna, sai na ji abin ya mun bambara ƙwai." Yana maganar ne yana kara waya a kunne. Zuwa can ya ce, Mama, don Allah turo mana Asma'u. Usman na sauke waya ya juya ya kalli Jamal, sai wani daurewa yake yana wani basarwa. Dariya ce ta so kama Usman, amma sai ya cije ya ce, "Ga Husnar nan zuwa." "Ok to, daman ina so ne na ɗan ja kunnenta." Daidai lokacin Asma'u ta fito, don haka Usman ya buɗe motar yana ƙoƙarin fita ya ce, "Eh, gaskiya hakan yana da kyau."